Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu da yake bayani akan littattafai na fiƙihun malikiya da kuma wani ɓangare na dalilansu a taƙaice, wanda kuma mun gama littafi na farko, wato Lahallari, sannan muka biyo bayansa da littafi na biyu, wato Al'izziya. Muka kawo ƙarshen wannan littafi cikin yardan Allah. To yau kuma insha Allahu za mu ci gaba da littafi na uku, wato littafin Ar-Risala na babban malami Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Abdurrahman al-Qayrawani Annafzi ko Annafzawi, Annafzi ko kuma Annafzawi. Wannan malami Allah subhanahu wata'ala ya zuba masa albarka, Allah subhanahu wata'ala ya zuba masa ilimi, Allah subhanahu wata'ala ya zuba masa tawalu'u da ƙanƙan da kai da girmama malamai da girmama ilimi. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi baiwa da falala masu yawa. A tare da cewa wannan malami ya rayu a abin da ya shafi lokacin da, wato ya rayu a garin Kairawan, kuma lokacin da daula ta Ubaidiyina, a daula ta Shi'a Alfatimiyya, suke abin da ya shafi mulki cikin ikon Allah, domin Allah yakan ba da mulki wanda ya ga dama. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kan ba da mulki wa arne kamar yadda ya ba da Fir'auna, yakan ba da wanda yake jahili ma. To saboda haka ba wani abu ba ne don mutum ya zama sarki ko mai mulki, kawai mai za a duba shine ya mulkin sa ne kasance. To wannan bawan Allah ya rayu a lokacin da Kairawan take cikin ƙarƙashin daular Ubaidiyya, daular Shi'a, a wanda suke azabtar da wanda ba su ba, har ma wato akan tada wani makaho ya tashi yana abin nan, yana zabga wa sahabbai zagi, kuma duk wanda ya magana ko ya inkari a azabtar da shi. Wasu an yanke harshen su, wasu an yanke hannayensu, wasu an soke su, wasu an kashe su. Haka aka dinga azabta su da wato nau'o'i na azaba. Amma tare da haka bai sa sun bar gaskiya ba, domin gaskiya wahala bai sa a bar gaskiya, saboda ba wanda ya kai Fir'auna iya azaba. Azaba dai wato a cikin sarakuna, to ba wanda ya kai Fir'auna. Dan yake cewa wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, yawa yake cewa law qatti anna aydiyakum wa arjulakum, sai ce min khilaf. Kaji mugu malam, min khilafin ma ya ce, wato saboda ba daman ka amfana, saboda a yanke hannun daman ka sai kuma a yanke kafan hagu, ya rage ka amfana. Ko da abin dogarawa ka zo ka riƙe, ba za ka taɓa jin daɗin tafiyan ba. To saboda haka wannan mugunta duk da yanda yake da shi, amma kuma Allah ya bashi mulki. To saboda haka Allah yakan ba da wanda yake arne ma mugu, ai Allah bashi mulki. Wannan haka ganin dama Allah yake. Yawwa, ba dole ba ne a ku je ku yi juyin juya hali ku ce za ku kawo nagari, kuma wato Allah subhanahu wataala ya yadda da kawo nagarin. Da ku iya kaiwa rana da shugaba, amma kuma sai Allah ya kawo wanda ya fi shi muni. Kamar da su Ahlus sunna wal jama'a wannan lokaci din, akwai wanda ya zama wato ya khuruji wa wannan daula ta Ubaidiyyin, har aka tada mummunan gwagwarmaya na buga in buga, na kashe in kashe, na yaƙi. Suka taimaka wannan bawan Allah saboda suna ga in ya zama yana intima'i zuwa ga sunna. Ƙarshe da ya zama nagarin sai ya fara kuma ya dawo kansu, kaji kuma fitina kan fitina. To wannan Ibn Abi Zaid ya rayu a wannan lokaci, lokacin da wato Kairawan take cike da fitintunu. Amma fa kun san nagari.
Wanda Allah subhanahu wataala ya rubuta masa nasara, ya rubuta masa wato rabauta, ya rubuta masa dacewa, to duk irin tsananin da aka shiga, to da ka samu shi kuma yana nan akan daidai, ba abun da yake girgiza shi, wato yana nan akan santa, ba ruwansa da abin da ya shafi hayaniya. To saboda haka a wannan lokaci a Shi'a Ubaidiyin wato sun ja wasu daga cikin malaman sunna, saboda kun san duk sanda mutum ya kai ƙarfi kuma dole sai ya sa wani abu na siyasa. To daga ci akwai babban malamin Malikiya, sunansa Abu Sa'id al-Barazi'i, wanda yana da littattafai masu kwari a cikin mazhabin Malikiya. Daga ciki akwai wato Muktasar Mudawwana, ana kiransa Tahdhibul Mudawwana lil Barazi'i, wanda da yawa daga cikin malaman wato Qairawan ɗin da malaman Maghrib, al-Maghariba kenan daga Malikiya, sukan iya yanko shi su kawo shi su ce wannan Mudawwana ne, wato kai tsaye, saboda an yarda da shi. To a wani lokaci da suka ji wasu baitoci da ya faɗa kan wannan daula, yana cewa: "Ula'ika qaumun in banau ahsanul bina, wa in wa'adu awfaw, wa in aqadu shaddu." Da yace yana faɗan, yana wato bayan gashi sun sanya shi cikin ɗaiɗaikunsu, a shi kuma wataƙila ya shiga haka ne saboda da wata manufa kyakkyawa, amma duk da haka saboda wato tsantseni da Ahlus Sunna suke da shi, suka ce to tun da ya faɗa, wato ba bai taƙaita da wannan ba, har ya yabe su, wato yana cewa waɗannan mutane ne wanda in sun yi gini sukan kyautata ginin su, in sun yi alkawari kuma sukan cika, idan suka abin da ya shafi ɗaura wani abu to sukan abin nan, wato sukan tsamke shi, ba zai balle ba. Wato abin nufi dai shine in suka baka abu sun baka kenan, ba za su maka ƙarya ba. To kaga wannan ai duk abu ne wanda yake akasi ne game da Shi'a, saboda Shi'a an san su da abin da ya shafi ƙarya, an san su da saba alƙawari da makamantansu. To saboda haka akan wannan sai malaman Kairawan Ahlus Sunna suka yi fatawa, suka ce duk a ƙaurace littafansa, saboda ya faɗi wannan magana, kuma an samu da haɓɗinsa ya rubuta. Sai suka ce to shikenan, a ƙaurace masa. Aka ƙaurace littafansa, amma suka ce banda littafi ɗaya, wato shine wa Tahdhibul Mudawwana. Kuma abin mamaki, a yau ba wani littafin da kake ji in ba shi wannan Tahdhibul Mudawwana din ba, a wanda shi kuma abin da sa aka bashi saboda ya kai makora wajen kofin Mudawwana din da kuma tartibinta, sai dai kuma ya tsaftace wato jerin kalmominta ta yadda in kana karanta shi Tahdhib na Barazu'i, wato ya fi ma Mudawwanan daɗin karantawa, ya fi Mudawwanan sauƙin fahimta. To ganin wannan sai kamar wani kwafi ne ƙarami na Mudawwana, sai suka ce to wannan ba laifi a karanta. Saboda haka a gari masa zafi saboda an ƙaurace masa, sai ya ƙaura, wato ya hijira, ya koma wani gari mai suna Saƙala. A nan Saƙala ɗin ne ya haɗu da sarkin wato wannan gari ɗin, ya girmama shi, har ma ya ci gaba da wallafe-wallafensa. To saboda haka wannan shine irin yanayin da Ibn Abi Zaid ya rayu. Wasu malamai suna gocewa, amma shi kuma Allah subhanahu wataala ya bashi istiqama, ya bashi wadata, ya bashi qana'a, wato bai ma intiba'i ko kaɗan zuwa ga wannan gwamnati ta abin da shafi a Ubaidiyya ba. Daga cikin abin da shi Ibn Abi Zaid wato yake da shi wanda Allah ya bashi, shine Allah subhanahu wataala ya bashi ulu sanadi, dan an taɓa yin wato musabaka akan sanadi, ya zama shi na ɗaya, saboda yakan iya riwaya zuwa ga Suhunun, wato Suhunun a mawallafin Mudawwanan nan, yakan yi riwaya zuwa gare shi, a ba wani mutum a tsakaninsu sai mutum guda. Yau abin nan biduni wasu kai, yakan yi riwaya kan zuwa ga Sahnun bi wasita, wato mutum ɗaya ne kawai. Amma yakan yi riwaya zuwa ga Ibn al-Qasim mutum biyu, yakan yi riwaya kuma zuwa ga Imamu Malik mutum uku ne tsakaninsu. To kaga wannan sai yake nuna yana da ulu as-sanad, yana da ulu suna da, wato aka ce ulu sanadi shine wanda aka samu hadisi ko athar tsakaninka da wanda ya faɗi maganan ba mutane da yawa. Wa kullu ma qalat rijaluhu ala wa bidduhu dhaka alladhi qad nazala. To saboda haka yana da wannan, kamar yadda shi Imam Malik din shi ma yake da ulu sanad, tunda ya rawaito hadisi daga wato Nafi, Nafi kuma daga Ibn Umar, Ibn Umar kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba wani yawa. Ko kuma an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira. To kaga wannan Imam Malik shi ma da ulu sanad. To haka shi ma Ibn Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani shi ma yake da wannan ulu sanad din, shi yasa ake kiransa da Malikun as-Saghir, wato ƙaramin Imam Malik. Baya ganin kuma Allah subhanahu wataala wannan malami wato Allah subhanahu wataala ya zuba masa infaki, wato yana ciyarwa. Allah ya bashi wato saki hannu, domin Allah ya haɗa masa duk wani abin da Allah ke ba da mutum. Allah ya bashi ‘ya'ya, wato ya bashi wadata, ya bashi dukiya. Daga cikin dukiyar ne zama za ku ji, wato lokacin da ya ji labarin Alqadi Abu Muhammad al-Baghdadi Abdul Wahhab ya shiga ƙarancin kuɗi, ya aika masa da dinari na dukan dinari har wajen dinari 1000 ya tura masa. Saboda shi Abdul Wahhab, Alqadi Abdul Wahhab al-Baghdadi, wato babban malami ne sosai a Malikiya, kuma littattafansa sun yi fice wajen ambacin adilla. Amma saboda wato hikima, Allah subhanahu wataala jarrabe shi da ƙarancin wato dukiya, saboda daman malami da dukiya ba lalle ba ne, galibi ma malamai ba su da kuɗi, saboda kuɗi na shagaltarwa. Har ya zama cewa yana yin waƙansa yana cewa Bagadada Bagadadu darin li ahli milk ko li ahli mali tayyibatan وللصعاليك دار الضيق وللصعاليك دار الدنك والضيق ظللت حيران أمشي في أزقتها كأنني مصحف في بيت زنديق. Yana cewa Bagadada ba ai gida ne ko gari ne na ma'abuta kuɗi, gari mai daɗi, amma ga matalauci mai fatara kuwa to lallai gari ne na kunci da wahala. Yace nakan kasance a birnin Bagadada ina tafiya fi azqatiha, a hanyoyinta, kai ka ce ni wani irin wato wani kwatance da yi, kai ka ce ni Alqur'ani ne a gidan zindiki. Wato zindiki shine wanda bai dama da Qur'anin ba, kaga yaushe dai karanta shi, wato ba a damu da shi ba. A ce malami irin wannan wanda littafan da ya wallafa, ko littafi guda ɗaya da ya wallafa, wannan ya isa a ce an girmama shi. To ballantana kuma littafai da yawa da ya wallafa har yanzu muna amfana da su. In karatu ya biyo ta kai za mu zo yanzu din ma ga karatun ya biyo ta kai. Shine wato da aka aika masa da wannan kuɗi sai ya ce hadha rajulu yajibu alayya mukafa'atuhu, ya zama wajibi na masa mukafa, domin annabi na cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. To sai ga ya kamata ya masa mukafa'a. Malaman siran suka ce sai ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta sharhi wa risala, sai ya rubuta, sai ya sa masa suna Sharhu Risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Yana nan ana sai da shi yanzu, an yi ta haƙiƙin sa, ya kai mujalladi 10, ya kai mujalladi 10 abin nan ana sai da shi, kuma ta haƙiƙi mai kyau. Ina tsamman a kuɗinsa a nairan Najeriya zai iya kawo 200,000 a yanzu haka ana sai da shi a nan Saudiya. To kaga wannan ba ƙaramin wato ilimi yake da shi ba, Alqadi Abdul Wahab ba. To da ya wannan lamari sai ya zama cewa yana rubuta littafin nan sai ya zama ya ƙara farashin littafin, littafin ya shahara kamar da zo muna bayani akan risala din insha Allah. Sai ya zama wannan sharhin da ya din kawai aka ce sharhin farko da ya yi shine awwalu sharhin, shine farkon sharhi wanda aka yi wa risala, kuma sai da aka saye shi da dinari na dukan dinari wajen dinari 100 ana abu na kuɗin wancan lokaci din kenan. To saboda haka wannan ba ƙaramin nuni ne yake akan infaƙinsa ba, saboda kuɗi ne mai yawa a wancan lokaci din, dinari 1000 ya yi kyauta wa Alqadi Abdul Wahab. Sannan akwai ɗalibinsa mai suna Habina Abdullahi Al-Maghribi, shi kuma ya bashi wani lokaci da ya ga ya shiga wani irin hali, ya bashi dinari 100, dinari 150. Sannan akwai yar da ta girma a gabansa, yawa ya ce ga Sheikh Abul Hasan al-Qabisi, da ta tashi aure sai da ya jahaza ta da dirhami da ko da dinari 400, wato kuɗi ne mai yawa a wancan lokaci din. To saboda haka yana da abin da ya shafi wato sake hannu ƙwarai da gaske, bayan kuma wadata da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sannan ta ɓangaren iliminsa kuwa, Lallai wannan bawan Allah, abin da ke nuni akan iliminsa da kuma fannoni daban-daban, za ga cewa ba wani fanni face sai ba wannan bawan Allah ya samu wani ɓangaren sa, ɓangaren kira'at ne, ɓangaren ilimin larabci ne. Kamar da kana karanta ibarorinsa a risala ɗin, za a gane cewa wannan malami wato ya san larabci, an fahimta ko? Sannan ɓangaren abin da shafi aƙida, aƙida har yanzu ba a wallafa littafi a Malikiya da yake bayani gangariyan aƙida na ta Ahlus Sunna Jama'a kamar wannan littafi ta Muqaddima ba. Muqaddima kawai, ba wai ya ce to bari in rubuta littafi tunda na gama doctora a ɓangaren aƙida, bari rubuta littafi akan aƙida. A'a, ba haka wani, muqaddima ce kawai, muqaddima ce zai yi akan abin da shafi fiqhu, shine kawo wannan wato shimfiɗa ta aƙida wata ba a taɓa samun irin ta ba ko ba da a samu irin ta ba. Shi yasa malamai da yawa cikin mazhaban Imam Malik, a cikin wajen mazhaba, a nan Saudiya a yanzu haka, irin malaman da na sani aƙida, ban san wani malami da bai mata sharhi ba. Sheikh Abdul Muhsin Abbad, Sheikh Abdullah Al-Gunayman, Abdurrahman Al-Barrak, Abdurrazzaq Al-Badr, duk waɗannan malamai sun mata sharhi. Sheikh Salih Al-Fawzan da makamantansu, Sheikh At-Turaifi da makamantansu, waɗannan malamai duk sun mata sharhi a nan Saudiya, kuma suke suna bin mazhaban Hanabila, amma duk da haka sun mata sharhi. Haka ma yan wani mazhaba din, tunda mu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda muke manhajin wato a Annabi sallallahu alaihi wasallam akan aqidunmu da hukunce hukunce da muke karɓa, to mu aqidan mu ɗaya ne, amma hukunci ne ake samun saɓani, amma aqida samsam babu saɓani. Aqidan Imam Malik ita ce aqidan Imam Shafi'i, aqidan Imam Shafi'i ita ce aqidan Imam Abi Hanifa, aqidan Imam Abi Hanifa ita ce aqidan Imam Ahmad bin Hanbal. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin lamiyarsa a ƙarshe ƙarshe sai ce: hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun, fa in ibtada'ta fama alayka mu'awwal. Saboda haka aqidan Ahlus Sunna abu ne guda, babu saɓani. Allah mun gode maka da wannan baiwa da kai mana. Allah subhanahu wataala ya ba da wato wannan malami abubuwa guda uku, inji Imamul Ajhudi. Ya ce na farko, Allah subhanahu wataala ya bashi sihhatun fil badan, wato ya bashi lafiya a jikinsa. Wannan yana cikin rukuni mai girma ga ɗalibin ilimi. Duk ɗalibin ilimin da na yawan laulayi ko na rashin lafiya, to alaman ba zai taɓa kaiwa makura a ilimi ba. Yana buƙatan ƙarfin jiki, yana buƙatan wato a wa rashin kasala da kuma yawan rashin lafiya. To rashin lafiyan nan yakan sa ɗalibi ba zai je ko ina ba. Shi yasa ake son ɗalibi ya zaɓi abincin da zai na ci ma, kada zan mai cika cikinsa, kada zan mai kaza mai kaza. Kana zaɓa abincin da zaka na ci, kuma ka yawaita ambatan Allah da karatun Alƙur'ani. Allah ya bashi si'atun fil mali, Allah kuma ya bashi wato yalwata cikin dukiyansa. Allah ya bashi yalwa cikin dukiya, don wasu marawaita suna cewa a duk rana yana samun wato income ɗinsa wanda ya kai abin nan dirhami 1000 kowane rana. Kaga ashe ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Sannan kuma Allah ya bashi yalwa cikin ilimi, wato Allah ya yalwata masa wajen ilimi. Saboda haka ɓangarori daban-daban za ga cewa Allah ya ba da wannan malami. Daga cikin abin da yake nuni akan wannan shine risalarsa. Wannan risalan ya wallafa ta a lokacin da shekara 17, bisa ga zance mafi shahara cewa shekara 17, domin ya rubuta ta a shekara ta 327, to shi kuma an haife shi a 310. Kaga ana cikin 310, a cire a cikin 327, a cire 310, saura 17. To a wannan shekaran ya rubuta littafin, wato ya rubuta littafin sa mai suna Ar-Risala. To wannan sai yake nuna cewa Allah ya ba shi kaifin basira tun yana farkon wato abu ne shafi a shekarunsa. Sannan wannan bawan Allah, Allah ya ba shi tawalu'u. Daga cikin abin da ke nuna akan tawalu'unsa, akwai wani bawan Allah da ya kawo masa ziyara, sai ya zauna, aka tuna da lahira, aka tuna da Allah, aka yi kuka. Ya ga irin tawalu'u wato da tsoron Allah da zuhudu da wara'u na wannan malami, sai ce da Allah yana roƙon alfarma, Ya rubuta sunansa a jikin shimfiɗansa ta yadda duk sanda ya ga sunan yana yi masa addu'a. Sai Ibn Abi Zaid sai asalin wato ya ƙara fashewa da kuka. Ya ƙara fashewa da kuka, ya ce, yana cewa wannan bawan Allah, yanzu a ɗauka cewa na yi maka addu'an nan, to ina kuma aikin, wato kyawawan aikin da yake ɗaga addu'an? Domin Allah yana cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To kaga ina aiki na ƙwarai din? Bawan Allah ne ya fashe da kuka saboda tawalu'unsa. To haka malami, ko da an yabe shi an ce to malam ai mana addu'a, kar ka ɗauka to kafi kowa tsoron Allah ne, ko kuma kafi kowa ta kawa ne, ko kuma addu'an ka ce kadai Allah zai karɓa. Cewa malam yi mana addu'an jarrabawa ce, jarrabawa ce. Ya kamata ka yi tawalu, ka koma zuwa ga Allah, ka tuna cewa fa mutanen nan suna maka kyakkyawan zato, wataƙila kuma ba haka kake ba. To wannan sai ya ƙara maka tsoron Allah. A wannan shine ɓangaren abin da ya shafi wato shi wannan bawan Allah. Kamar da muka faɗa, an haife shi a shekara ta 310. Yawwa, wannan shine abin da ya fi shahara a abin shekarun haihuwarsa. Sannan kuma Allah ya karɓi rayuwarsa yana da shekara, wato a shekara ta 386. Kaga kenan ya yi shekara 76 kenan a duniya, ya yi shekara 76 a duniya. Haka ashe ya samu tsawon kwana. Wa man nu'ammirhu nankusu fil khalqi kenan. Sannan kuma abin nan, wannan shekaru sun yi albarka. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wannan shekaru sun yi albarka saboda sun bar baya da alkhairi, sun bar baya da tarin albarkoki da wannan bawan Allah ya bari. A malamai da yawa sun yabi wannan malami. Daga cikin wanda ya yabe shi shine Imamu Az-Zahabi, wanda ya kawo sirarsa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. A ƙarshe sai yake cewa kana ala tariqi salafi fil usul. Yawa, wato yana kan a tariq, wato hanya, manhaji na magabata wajen usul, wato aqida. Yace ba a jarrabe shi da alkalam ba, wala ya ta'awul, kuma baya tawili, kuma baya tawili. A daga cikin yabon da aka yi masa shine abin da Ibn Naji yake cewa laula shaykhani wal muhammadani wal qadiyan la dhahaba al madhhab, cewa da ba dan abin da ya shafi ash-shaykhani ba. Wa ash-shaykhani ɗin nan sune ash-shaykh Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, ɗayan kuma shine Abubakar al-Abhari. Wal muhammadani kuma Muhammad bin Suhnun wa Muhammad bin al-Mawwas. Wal qadiyan Qadi Abdul Wahhab wal Qadi Abu al-Hasan ibn al-Qassar. Waɗannan su ne da ba dan su ba da ilimin da mazhabin Maliki ya tafi gaba ɗaya. Wannan ana nuna cewa bajintan da suke ne, saboda shi wato wannan bawan Allah mai suna Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani yana da littattafan da in ka cire su ka cire mazhabi. Wato littafinsa na farko shine littafin da ake kiransa An-Nawadir wa Ziyadat. Wannan bawan Allah ya zuba ilimi a cikin wannan littafi, wato ya kawo abubuwan da kamar da faɗa nawadir ɗin, to lallai fa nawadir ɗin ne, wato abubuwa ne wato ɗaya cikin dubu. Yawwa, abubuwa ne wacce take allura ne a ƙarƙashin ruwa, yawwa, allura ne cikin duhu. Wato Allah subhanahu ta'ala ya tsinka da wannan bawan Allah ya rubuta tun kafin a nemi littafin a rasa. Shi yasa wasu littafan da ya rubuta a ya sa littafin, wato ya ɗauko ya rubuta a cikin wannan littafi, wasu littafin ma mafquda ne, ba a samu su. Kamar da muka faɗa kuma na da uluwu sanad. Waɗannan littattafai da ake ce su ne usulul mazhab, to yana iya rawaita zuwa ga ma'abutansu, wato kai tsaye ko kuma da wasiɗa ɗaya kawai. To kaga wannan abin ya bashi daman to ya rubuta mafi ingancin abin da aka rawaito daga mazhabi. Sannan gashi da ya zo sai ya iktisar na Mudawwana, wanda malamai suna cewa Abu Sa'id al-Barazi da ya tashi wato iktisarin sa ya fa'idanta sosai. Wasu sun ce ma ya share abin da shi Ibn Abi Zaid ya ƙara ne a cikin Mudawwana, kawai shi kuma ya ƙara jerawa wato yanda ya kamata, ya ƙara kyautata salo ɗin.
Sai ya zama cewa nashin kuma ya fi wato karɓuwa. Yau to waɗannan littattafai guda biyu, to in ka cire su a mazhabi, lallai ka cire abu mai girma. To shi yasa aka ce da ba dan su ba, da ilimin, wato da mazhabin Malik ilimin ta ya tafi gaba ɗaya. To haga wannan yana nuni akan wato jalalan wannan malami a Ibn Abi Zaid. Sannan ana kiransa da cewa sharihul mazhab ko jami'ul mazhab, wato shine wanda ya tara mazhabi a guri guda. Yawwa, saboda shi wannan littafi na tashi ta risala, ba a samu wani littafi da yake ɗan ƙarami da ya tattaro mas'aloli har wajen wato 400,000, har tattaro mas'aloli wato 4,000 ba, in ba wannan ɗan littafi ba. Littafi ne ba mai yawa ba, sannan kuma an yi shi wa yara ne, amma ya tattaro mas'aloli 4,000. To kaga wannan ba ƙaramin littafi ba ne, in ba dai kuma kafinsa akwai wato Muktasar Ibnu Jallab ba. In ba haka ba dai zama shine farkon muktasar, shine farkon littafin da aka yi shi a takaici wanda ya tara ilmomi daban-daban. Ana ce masa Malikus Sagir, ana ce Khalifatu Malik, ana kiransa da wannan sunaye. An yabe shi sosai, ba da ka karanta wani littafi da ya bayani wato akan wannan malami ba face sai ka samu wato yabo ne mai cike da ƙamshi wanda aka yi masa da kyawawan ambato. Saboda haka wannan yana nuni akan kuma kyakkyawan sarira, wato zuciyarsa mai kyau ne, kuma muna kyauta masa ta wajen ikhlasi. Wannan bawan Allah ya yi littattafai da yawa, daga ciki mun ambaci guda biyu, wato Annawadir wa Ziyadat da kuma Muktasar al-Mudawwana. Akwai Tahdhibul Utubiyya, akwai Tafsir Awqatis Sala, akwai Al-Jami' fi Sunan wal Adab wal Magazi. Shi ma a cikin sa akwai aqida ne da bayanin hukunce hukunce, da kuma Azzabu an Madhhabi Malik, da kuma Risalatun fi Usul at-Tauhid akan abin da shafi usul na tauhidi, Risalatun fi Radd ala al-Qadariyya, Athiqatu billah wa Tawakkulu ala Allah subhanahu, da kuma risala. To ita wannan risala ita ce yanzu da mu sharhinta, saboda haka bai dace mu ce ta ba sai mun dan ƙara haskakawa. A ita risala, kamar da muka faɗa, ita ce farkon wato littafin da Malikiya suka wallafa shi ta hannun Ibn Abi Zaid, a wanda ake kiransa da matani muktasar, wato takaitaccen lafazozi kuma amma ya ƙunshi ma'anoni masu yawa, shi ake kiransa muktasar. To wannan shine farko, wato shi Muktasar na Ibn Jallab shine farko. To amma shi bisa ga a in ka kalle shi mujalladi biyu ne, to kenan iktisari ne in ka danganta shi da irin su Mudawwana da irin su Annawadir wa Ziyadat da irin su abin da ya shafi Al'utubiyya da makamantansu. Yawa, to amma shi wannan littafin namu a risala, shi za gan shi takaitacce ne, ba shi da yawa. Malamai sun yi saɓani kan cewa me sababin da wannan bawan Allah ya rubuta shi. A zance na farko shine suka ce akwai wani malami wanda ya shahara wajen ba da tarbiyya wa yara da kuma karantar da su Alƙur'ani. To daga cikin wanda ya karantar ya ba su tarbiyya shine Ibnu Abi Zaidin Alƙairawani. Wannan bawan Allah wato Abu Mahfuz Mahraz bin Khalaf at-Tunisi. Wannan bawan Allah shine ya roƙi wannan ɗalibi nashi, wato Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, kan cewa ya rubuta wasu jumloli takaitattu wanda zai na amfani da su bayan ya koya wa yara Alƙur'ani, kuma yana laƙana musu wannan lafazozin akan fiqhu da kuma usuluddin. Shine wannan zance na farko kenan. Zance na biyu suka ce wanda ya nemi wannan shine wani malami mai suna Abu Ishaq Ibrahim Saba'i. Suka ce shine ya tambayi wato Ibn Abi Zaid cewa ya rubuta wannan. Dukansu sun zo ta hanyoyi da suke ya dace a karɓa. To amma an aka dubi cewa wannan bawan Allah, wato Abu Mahfuz Mahraz bin Khalaf, shi ya shahara da karantar da yara Alkur'ani, to za mu ga shi Ibn Abi Zaid ya ambaci wannan.
Sannan kuma ka ce su biyu ne, za a iya jam'in zancen a ce to duk su biyun sun tambaye shi. To da kuma jumlan da shi Ibn Abi Zaid yake ambata bai ambatan mutum biyu, mutum ɗaya yake ambata. Yau fa innaka sa'altani an aktuba laka, da su biyu ne da zai ce fa innakuma sa'altumani an aktuba lakuma jumlatan mukhtasara. Kaga kenan mutum ɗaya ne. Saboda haka zance mafi rinjaye, wanda ya wannan tambaya shine wato Abu Mahfuz Mahras bin Khalaf at-Tunisi. Eh, na'am. Sannan lokacin da Ibn Abi Zaid ya rubuta wannan littafi, sai ya ɗauki nuskha, wato sai aka kwafi nuskha biyu, wato kwafi biyu. Kwafin farko aka tura wa Abubakar al-Abhari, wanda mu ce a baya inda muka ce abin da shafi laular Shekhan, ko akwai Shekhan, shekh na farko shine Ibn Abi Zaid, shekh na biyu kuma shine Abubakar al-Abhari, ko mu ce a baya. To sai ɗauki littafin ya ce a tura wa Abubakar al-Abhari ya gani. Kaga wannan abin da ɗalibai yanzu suke yi, in suka rubuta littafi sai su ce a kai ma malam wani ya gani kuma ya rubuta mun takadimi, a shi ya samu asali, ya rubuta mun takadimi. To ya ɗauki kwafin farko ya tura wa Abubakar al-Abhari. Sai ya ɗauki kwafi na biyu sai ya tura wa wani mai suna Abubakar bin Zaraf al-Andalusi. Yawa, to shi wannan malami na biyu ɗin sai asalin wato son kai ya kama shi, ko kuma son zuciya ya kama shi, ta yanda wannan littafin ana kawowa ya karanta ya ga littafin ya rubutu, amma sai ya ji cewa ina ma da a ce shi ne ya rubuta littafin. To me kon ya yi wannan maganan a bayyane, kaga magana ce mai kyau, ai na yi burin a ce ma da na rubuta shi littafin ya kyau. To kuma sai ya ɓoye shi, sai ya fara rubuta littafi bisa ga salon shi, bisa ga salon wannan littafi ɗin. To da labari ya zo zuwa ga Ibn Abi Zaid, sai ya maza maza sai ya wato sai ya sa littafin mai suna Al-Khisal ala madhhabi Malik, Al-Khisal wato ɗabi'u kyawawa bisa ga mazhabin Imam Malik. Yawa, to kaga wannan littafi wato da ya rubuta, suka ce ya kwaikwayi wani littafi ne a mazhabin Hanafiya da kuma wani littafi na Ibn Abi Zaid, wato na mazhabin Hanafiya shine Al-Khisal ala madhhabi Abi Hanifa. To saboda haka da Ibn Abi Zaid ya samu wannan labari, sai ya ba da labari wa shi babban malamin nan a Sheikh Abubakar al-Abhari, ya ba shi wannan labari, shine dinga mamaki, yana ya karanto masa wasu baitoci, ya turo masa da su, na cewa wato abin da ma yake faruwa a zuciya har ya fi ƙarfin a ce mutum ya ɓoye shi kuma sai ya bayyana, wato sai ka bayyana aikace. Abin ya bashi mamaki ƙwarai da gaske, fa ta'ajjab. To amma sai ya zama wato haka ɗin bai cutar da littafin ba, haka ɗin bai cutar da Ibn Abi Zaid ba, kuma haka ɗin bai ƙara ba wancan malami kima ba. Kun gama ba mu taɓa jin sunan shi ba ma sai yau, saboda dai karatu ya biyo ta kai. Amma banda haka ba, to ba da ka ma ƙara jin sunan shi ba. To wannan haka ne halin duk wanda yake da hasada ko yake da hikido akan dan uwansa ɗalibi ko akan dan uwansa malami. To da ka samu kuma ko da ya shahara a wannan zamanin, to yana mutuwa kuma aminta da shi. Ku dubi tarihi za ku ga haka ne. To saboda haka a wannan abin mamaki ya faru game da wannan littafi. Sannan daga cikin wato abin da ake kirgawa na falala ko na mumayyizat yawa na wannan littafin shine ana kiransa da Bakuratu as-Sa'adi wa Zubdatul Mazhabi, cewa ma'anan bakura saboda wato da aka rubuta da Imamu Ibn Abi Zaid ya rubuta wannan littafin, wato alkhairanta ya bayyana cikin gaggawa. Domin ma'anan bakura shine ka yi noma, noma yayi kyau. To abin da ka fara yankowa na 'ya'yan itatuwa na wannan gonar, to sai a ce bakuratu thimar. An fahimta ko? To saboda haka isa wannan littafi sunanta Bakuratu Sa'adi. Sannan kuma zubdatul mazhab, ma'anan zubda kuma a kun san asali shine kun fato, amma ana nufin zubda anan kuma shine a kawo maka khulasan abu, a kawo maka khulasan abu, wato takaitaccen abu. To shi wannan littafi shine wato Zubdatul Mazhab, yana da wannan suna din. Sannan kuma an kira shi bakora har ila yau saboda albarkan da ake gani yayin da aka lizimci wannan littafi, saboda a cikinsa akwai aƙida gangariya.
Akwai kuma wato hukunce-hukunce wanda kai tsaye suke kuma zuwa ga alkitabu wa sunna. Har aka ce saboda albarkar littafin aka samu ya shahara tsakanin mutane, suna cewa wanda ya haddace wannan littafin Allah zai ba shi baiwa na abubuwa guda uku. Na farko za a ba shi ilimi mai yawa. Na biyu za a ba shi dukiya, wato ko dukiya mai tsarki. Na uku kuma za a ba shi wato nagarta, shine as-salah. To wannan ya shahara a bakin mutane, ba aya ba hadisi, amma wato an gwada an gani, an gwada an gani, shine waqi'i ya tabbatar da shi cewa idan mutum ya lizimci a littafin risala, domin sun kasance suna haddace shi. To ga mutum zai haddace littafin risala, dole sai ya lizimci masallaci, ya lizimci ambatan Allah da makamantansu. To hakan kuma sai ya bashi wato nagarta, ya bashi kuma ilimi. Maganan kuɗi kuma, wanda ya ilimi kam dama ai dole kuɗi ya zo masa. To haka kenan maganganun da ga cewa suna da kan gado. Sannan wannan littafi abin da ya ƙara masa wato ɗaukaka shine wato shafukan ba su da yawa. Shi yasa da yawa daga cikin mutane za ga in sun fara rubutu, a ibo wancan, a ibo wancan, wai a ce an yi babban mujalladi. To wallahi ba haka ba ne. Da ga yawancin littattafan da suke albarka kuma suke amfanarwa 'yan ƙananan littattafai ne. Yanzu bari ba ku misali. Imamu Nawawi yana da wani littafi sunan shi Almajmu'u. Wannan Almajmu'u ɗin nan tun da ya fara wallafa shi, wato bai gama shi ba ma har ya rasu, sai da wani ɗalibin sa ya zo daga baya ya ƙarasa. Almajmu'u wani ɗalibin sa ma ya ƙarasa, wani kuma ya zo shi ma ya rasu, ɗayan kuma ya zo ya ƙarasa. Haka Almajmu'u. Amma da yawa daga cikin ɗalibai ba san shi ba. Amma ka bar labarin Al-Arba'un, Arba'un an-Nawawiyya, waye bai san shi ba? To haka abin da shafi Al-Ahlari, littafi ne haka ɗan ƙarami, amma mawallafin sun ya littafin da shi yana ganin bai zama mai ilimi ba da Ahlari in ba da wancan littafin da ya wallafa akan mantiq, akan balaga, akan waye da sauransu ba. Amma haka duk baka san su ba sai wannan Lahalari din. To saboda haka ba wai cika falle ne da rubutu ba shine ilimi. Abin da yake ilimi shine mai ka rubuta, wato kwalitin abin da ka rubuta shine. Saboda haka abin da ya shafi masail na risala, wato suna da sauƙi, wato ya da saukin ɗauka, khafiful hamli ne, sannan kuma ya game dukkan babuka na fiqihu. To wannan yana daga cikin mizansa. Sannan kuma wannan littafi wato dukkan mas'alolinsa ana iya mai da su zuwa ga alkitabu wa sunna, kamar da aka samu wannan malami wanda ya rubuta littafi Maslakul Jalala fi Musnad Risala, Maslakul Jalala fi Musnad Risala, wanda da mu zo bayani a kansa idan mun zo muna bayani akan shuruh na risala. To shi Maslakul Jalala fi Maslakir Risala wanda rubuta shine Abubakar al-Abhari, wanda bayani ya gabata a baya, wanda da ya rubuta littafin sa na farko, a wato da ya rubuta littafin karan farko sai tura wa Abubakar al-Abhari da wancan malami Abubakar bin Zarif ɗin al-Andalusi, shi wancan ya ɓoye, shi kuma wannan yayi sharhi. Kun ga sharhin da ya ce Maslakul Jalala fi Musnad Risala, wato yanda ya sharhi din shine dukkan masail na risala sai da ya ɗauka ya kawo musu dalili daga alkitab ko kuma daga sunna ko kuma daga aqwalis salaf. To ga littafi ne mai kyau. A shi Qadi Abdul Wahhab wasu suna cewa ya amfana da wannan littafi din, wato lokacin da yake sharhi risala. Shi yasa yanzu duk cikin shuruh na risala ba wanda zai kawo maka adilla, adilla na dukan adilla akan mas'ala ɗaya in ba shi wannan sharhi na Qadi Abdul Wahhab din ba. Wato wasu suna ganin kamar ya amfana da shi, wato littafin da shi wato Abubakar al-Abhar ya rubuta shi. Daga ciki a wani shafi a masailu musamman ko mai kitabin sunna, wannan mun gama da shi. To an waƙe wannan littafi din saboda kyawawan ibarorinsa da kuma dukka da kuma wato a cikansu, wato wanda suke cike da hikima. Wannan abin da yake ciki shi yasa shi Qadi Abdul Wahhab yake waƙe shi, ya ce: Risalatu ilmin sagha hal alamun nahadu qad ijtama'at fiha al fara'id waz-zuhud wa fi sadriha ilmu ad-diyanati wadihun wa adabu khairil khalqi Yawa, wa adabu khairil khalqi, wa adabu khairil khalqi laysa laha niddu. Laqad amma baniha ash-shada'idu ko yawa, laqad amma baniha al-huda hudatu ko fa dhikruhu biha khalidun ma hajja wa atamara al-wafdu. To wannan waƙa ne da shi Ibn Abi Zaid yake yana kambama wannan littafi na shi wato Muhammad ibn Abi Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wannan wallafe wallafe da yi. Allah ubangiji ya karɓa masa, mu kuma ya ba mu ikon amfana. Kamar da na faɗa cewa shi wannan littafin na da sharhohi, na ambaci guda biyu daga ciki. Sharhi na farko shine sharhin Qadi Abdul Wahhab. Abin da ya shahara shine farkon wanda ya fara wato rubuta masa sharhi, yace hadha ar-rajulu yajibu alayya mukafa'atuhu, yayin da ya bashi wannan dirhami 1000 ɗin, a dinari 1000, sai ya rubuta wannan littafi mai suna Sharhu Ar-Risala. Sannan Abubakar al-Abhar shi ma ya gabata cewa ya rubuta Maslakul Jalala fi Musnad Risala. Akwai wato shuruh da yawa wanda ba zai yi mu ambace su cikin alahadul ujala ba, amma dai abin da zan takaita da shi shine zan yi itimadi akan nuskha ta Muhammad Mustapha Tahtawi, wanda ya ta haƙiƙi mai kyau na risala. Sannan kuma zan yi itimadi akan sharhohi guda biyu. Sharhi na farko shine sharhin Qadi Abdul Wahhab, wanda ya ce mujalladai ne masu yawa kuma ya kula sosai wajen kawo adilla. Sannan sharhi na biyu shine littafin da wato abin da shafi Abul Hassan Manufi ya rubuta shi, shine menene, At-Talibur Rabbani ko At-Talibu Ar-Rabbani, menene sunan littafin? Kifayatu Talibur Rabbani, Kifaya Talibur Rabbani ala Rasalati Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. To wannan littattafai guda biyu zan yi itimadi akan su wajen sharhin wannan littafi insha Allah har mu gama shi. Dalili kuwa yasa na ɗauki wannan littattafai guda biyu, dalili na farko shine shi na farkon yana kula da adilla, na biyun kuma yana kula da ɓangaren tahrir na mazhabi ƙwarai da gaske. To sai ya zama ga tahrir mazhab ga kuma adillatul mazhab, shikenan fiqh ya haɗu kenan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.